Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 17 ga watan Rabi'u daga watan Jumada Ula, shekarar 13 ga watan Jumada Ula, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2025, wanda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Annabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine kuma darasinmu na 31. Kafin mu shiga karatu, mun samu labari cewa ɗaya daga cikin mahalatta waɗannan majalisi, Mustapha Alhaji Mustapha Ɗorayi, Allah ya masa rasuwa a 'yan kwanakin baya. Muna miƙa ta'aziyyar mu ga ahalinsa da kuma 'yan danginsa. Allah ya ji kansa. Muna kuma addu'a kuma cewa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya alkinta bayansa, kuma sannan Allah ya bawa iyalansa da kuma 'yan uwansa ladan haƙuri da kuma juriya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shi wancan zaman da muka yi, muna tsaka da magana akan hijira ta biyu zuwa garin Habasha, wanda muka faɗi abin da ya wakana na tattaunawa tsakanin, ko kuma in ce abin da ya wakana na ƙoƙarin Qurayshawa na ganin cewa sun dawo da musulmai sahabbai daga garin Habasha, inda muka yi magana akan tura Amr ibn al-As radiyallahu anhu, a wancan lokacin bai musulunta ba, suka tura shi domin ya je ya jagoranci ƙoƙarin gamsar da Annajashi kan ya yadda a dawo da musulmai su dawo nan garin Makka. Mun faɗi dalilan da yasa suka zaɓi Amr ibn al-As, kuma sannan kuma mun ga yadda ta kaya na tattaunawa tsakanin shi Amr ibn al-As ɗin da Annajashi da kuma Ja'far ibn Abi Talib, wanda shine kusan shugaban wannan tawaga wacce ta hijira zuwa garin Habasha. Mun ga dabarun da suka shirya na ganin cewa sun kama irin sun ribaci shi Annajashi din, ya mika musulman, ya mika sahabban salin alin. Sannan kuma mun ga yadda su kuma musulman kuma suka tashi tsaye wajen tattaunawa da kuma wajen nuna abinda addinin su yake, abinda addinin su ya zo da shi da kuma hujjarsu akai, wanda a ƙarshe su waɗannan musulman sahabbai suka yi nasara, ba su iya suka yi nasara, wanda Annajashi ya ga cewa kamata ya su ba zai mika su zuwa ga su mushrikan Makka ba. Su kuma haka kuma su Amr ibn al-As kuma aka kore su ba tare da an biya musu buƙatar su ba. Haka nan mun yi magana kuma akan shi kansa waye Annajashi din, dan wani abu na rayuwarsa sanda ya hau mulki, da kuma wani abu na dan tarihinsa, da ma kuma ita da ma tsokaci ma akan ita kanta ƙasar Habasha din, wacce a yau ta haɗa da Eritrea da kuma Ethiopia, da kuma abin da ya shafi halin musulmi a wannan ƙasa, kasancewa ta ita ce kusan ƙasa ta farko wanda musulunci ya shiga wannan ƙasar bayan Makka. Za ka iya cewa kusan ƙasa ta farko wanda musulunci ya shiga, musulmai suka je wannan ƙasar, shine ita ce ƙasar Habasha bayan garin Makka. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin darussa da za mu yi amfana da su a cikin wannan tattaunawa da ta wakana tsakanin Ja'far da Annajashi. Kamar yadda muka yi a baya cewa Annajashi ya musulunta, abinda na manta ban faɗa ba shine ya musulunta, ya rasu shekara ta 8 ko shekara ta 9. Akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai masu ganin cewa ya rasu shekara ta 8, akwai masu ganin cewa ya rasu ne shekara ta 9, wanda daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah. Kuma ai ma yunkurin a mai juyin mulki sanda sahabban lokacin suna nan garin Habasha din, a cikin wannan dogon hadisin da mai littafin ya kawo akwai ragowarsa wacce ita Ummu Salama take bada labarin cewa an yunkurin a yi masa juyin mulki, wanda shi wanda ya yi wannan yunkurin ya fito da ya samu goyon baya sosai, kuma an gwabza yaƙi.
A ƙarshe dai Allah dai ya ba wa shi Annajashi din nasara, domin daga cikin abin da aka yi aka kamar irin ƙara tunzura mutane a kansa shine cewa ya bar addinin Kiristanci, ya yarda ya bar addinin Kiristanci ya koma addinin waɗannan baƙi da suka zo. To kasancewar a wancan lokacin, ga wanda ya san tarihi ya san cewa malaman Kiristoci suna da ƙarfi sosai a cikin al'ummomi, kusan sarakuna za ka iya cewa kusan ƙarfinsu yana zuwa ne bayan ƙarfin malaman addini. So don haka kusan su ne kamar irin su ne kusan suke ba mutum halaccin mulki, su ne kuma suke kuma tuɓe masa wannan halaccin, wanda idan suka nuna rashin yadda su ga halaccin sa, to shikenan ya kujerarsa ta tafi kenan, ba wanda ma zai goyi bayan sa. To hakan sai ta sa wannan batun canza addinin nasa ya yi tasiri sosai wajen samun goyon bayan shi wancan wanda ya mai tawaye, wanda a ƙarshe dai aka dai gwabza dai, bayan an zo za a gwabza din sai suke mai ishara cewa ai kai kama bar addinin mu. To sai yake ce musu, to ku menene matsayin Annabi Isa a wurin ku? Sai suke cewa ai Annabi Isa mun san cewa dan Allah ne kuma Allah ne. Sai yake cewa to ni ma a wurina bai wuce kamar haka ba, sai nuna kafadarsa, sai ishara zuwa ga kafadarsa, kafadar tasa. Hadisin ita wannan din, masu riwayar sira da tarihi suna kawowa cewa bayan ya musulunta akwai wata takarda da ya rubuta yana shaidawa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, kuma Isa bawan Allah ne. To sai wannan takardar ya rubuta, daga nan kuma sai ya sa ta a nan wajen kafadarsa. To nan isharar da ya ma nuna, ya nuna cewa Isa bai wuce a wurinsa haka ba. Su a lokacin su sai suka ɗauka cewa kamar yana nufin shi kamar irin har zuciyarsa ya yarda cewa shi dan Allah ne kuma Allah ne shi, kuma ga abin da yake nufi. To wannan shine kusan ya rage wa shi wancan dan tawayen ƙarfi, tunda dama babban abin da shi wancan dan tawayen ya dogara da shi shine cewa Annajashi ya bar addini, ya yarda. To hakan ta sa aka gwabza, kuma ƙarshe kuma dai Allah dai ya ba wa shi Annajashi nasara. Kuma daga baya wanda muhajirun suka tura ya je ya kawo musu labari, wanda shine Az-Zubair bin Al-Awwam, ya zo yake gaya musu cewa gashi gashi ga abin da ya faru, kuma Allah ya ba wa Annajashi nasara. So wannan shine wanda cikin darussa zamu dan ishara, akwai darasin da ke da alaka da wannan. A cikin darasin da mai littafin ya ambata, ya faɗi cewa darasi na farko, durusun wa ibar, darussa da ababen izina, yace anna thabatal mu'minina ala aqidatihim ba'da an yunzila bihim al-ashrar wad-dalluna anwa' al-'adhab wal-ittihad dalilun ala sidqi imanihim wa ikhlasihim fi mu'taqadatihim wa sumuwi nafsihim nufusihim wa arwahihim, بحيث يرون ما يأملونه من رضا الله جل شأنه أعظم بكثير مما ينال أجسادهم من تعذيب وحرمان واضطهاد. وبهذا تنتصر الدعوات، وبهذا تتحرر الجماهير من الظلمات والجهالات. Yake cewa anna thabatal mu'minina ala aqidatihim, cewa lallai tabbatar mu'minai akan aqidarsu, ba'da an yunzila bihim al-ashrar wad-dalluna anwa' al-'adabi wal-ittihadi, bayan ashirarai mugaye kuma sannan batattu sun gana musu dukkan wasu nau'uka na azaba da kuma cuzgunawa. Yace wannan tabbatuwar mu'minai akan aqidar tasu bayan waɗannan abubuwan dalilun ala sidqi imanihim, dalili ne wanda yake nuni zuwa ga gaskiyar imanin su, wa ikhlasihim fi mu'taqadatihim, da kuma ikhlasin su game da aqidar su, ma'ana suna yi ne dan Allah, wa sumuwi nafsihim, da kuma wa sumuwi nufusihim wa arwahihim, da kuma kamar irin yadda ya zamanto kamar irin suna da tsarkin zukata da kuma rayuka, bi haythu yarawna ma ya'malunahu min ridallahi jalla sha'nuhu a'zama bi kathirin mimma yanalu ajsadahum min ta'dhibin wa hirmanin wa ittihad, ta yadda suke ganin abin da suke fatan samu na yarda Allah da kuma na yarda Allah kan cewa wannan yafi girma, yafi daraja sama da yawa daga cikin abin da yafi daraja sosai fiye da abin da yake samun jikinsu na azaba wa hirmanin, da kuma haramta musu abinci ko abin sha, wattihadin, da kuma cuzgunawa. Wa bihadha tantasiru da'awat, da wannan ne da'awa take cin nasara. Wa bihadha tataharraru al-jamaahiru min adh-dhulumati wal jahalat, da kuma wannan ne kuma mutane gama gari, gangankun jama'a suke samun yanci daga dufai da kuma jahilci iri-iri. Wannan shine darasinmu na farko da wannan mai littafin ya ambata, wanda a ciki yake ishara cewa tabbatar da kafewar musulmai da kuma tabbatar su akan aqidar su bayan duk irin azaba da kuma mawuyacin halin da suka shiga sanadiyar Kafirai da kuma batattu. Wannan shi a karan kansa dalili ne wanda yake nuni zuwa ga gaskiyar imanin su da kuma aqidarsu da kuma ikhlasin su, cewa suna yi ne dan Allah ba dan wani abu ba. Tunda idan ka kalli yanayi na wancan lokacin, zaka ga cewa ba wani abun sha'awa ko wani abun kwaɗayi a tare da su musulman. Kuma a lokacin babu wanda ya san gaibu, tafiya ake ba a san me zai faru ba. Mu ne nan da muke karantawa, muna karanta mun san ƙarshe me ya faru, mun san cewa ƙarshe an yi nasara, mun san cewa ƙarshe musulunci ya bazu har ma ya ma zo mana nan. To amma wancan lokacin duk ba wanda ya san gaibu, babu wanda yake hango wannan, kawai ana yi ne ba a san me zai faru ba. To irin wannan ikhlasin da kuma irin wannan sadaukarwar da masu kai dan Allah din, to wannan shi karan kansa shi ke ƙara nuna mana zuwa ga cewa suna yi ne dan Allah, kuma sannan in kuma da wannan ne kuma Allah ya ba su nasara har ma ya zama to da'awar mata kai inda takaici ne. Ƙarshe yake cewa da irin wannan juriyar ne, da irin wannan sadaukarwar ne, da kuma irin wannan ikhlasin ne da'awa take cin nasara, kuma sannan da kuma irin wannan ne kuma ake samu ake iya yanta mutane daga dufai ko kuma daga jahilci ko ma daga ma menene. So wannan dai shine dai abin da mai littafin yake faɗa. Kamar yadda yake sananne cewa dai a tarihi idan muka ɗauka, muka ma ɗauki tarihi, muka ɗauki rayuwar mutane yau da kullum, mun san cewa kowace fikira ko kuma kowane addini, kowace aƙida, kowace tafiya ba ta cin nasara dole sai ta haɗa da sadaukarwa, sai ta haɗa da ma sadaukarwa, ko ta ƙarya ce ko da gaskiya ce. Idan ba a yi juriya ba, ba inda in ba nuna juriya ba, ba a nuna sadaukarwa ba, to kuma za a sha wahala. Ka ɗauki duk wata aƙida ko duk wata fikira zaka wacce kusan zaka ga yau ta kai wani mataki wanda mataki ne na ma tasiri a duniya, zaka ga cewa a rayuwar wannan aƙidar, musamman ma a farko farkonta, ta sha wahala sosai, daga baya kuma har ta zama abin da ta zama. Ko cikin addinai, idan ka ɗauka addinin Yahudanci, zaka ga irin wannan, wanda wannan sananne ne a cikin Alƙur'ani. Mun ga yadda Annabi Musa, mun ga yadda Fir'auna ya ta gana Banu Isra'ila azaba, ƙarshe dai suka kuɓuta, kuma sannan aka zo nan ma dai an ma kubutan, an shiga ƙasar Falasɗin zamanin Annabi Yusha. To sai zamanto kuma shi ma nan ɗin ma za su kafirce su bar addinin, daga baya Allah ya dola musu wasu akan su. Haka dai irin wannan wahala har dai ƙarshe dai ya zamanto dai sun zama abin da suka zamanto, har ma suka ma iya kafa dauloli ma a nan ƙasar Falasɗin ɗin. Sannan mun ga addinin Kiristanci, wanda shi ma kusan tarihin sa ma ya ma kuma ban tausayi. In kana karanta tarihin Kiristanci a farko farkon sa, za ga cewa tarihi ne wanda kusan yake cike da abin tausayi, saboda sun sha baƙar wahala sosai, kuma haka suka ci gaba da kasancewa har wajen shekara 300. Sai daga baya kuma aka samu wani sarki ya zo ya karɓi addinin, sai ya zamanto wannan azabar da wannan wahalar an yaye musu ita, sun zamanto ma su ne ma yanzu ma suke ma gudanar da ma daular gaba ɗaya. Haka nan shi ma kansa addinin Musulunci, in muka gani, za mu ga su ma a nan abin da muke karantawa a wannan zamanin, za mu ga yadda manzon Allah ya fara shi kaɗai, ya fara samun wasu tsirari suka fara imani da shi, da kuma irin wahalar da shi a karan kansa shi ma ya sha manzon Allah din, wanda muna karanta wasu abubuwa da ya sha din, irin wahalar da ya sha din, da kuma su ma sahabban irin wahalhalun da suka sha. Haka aka yi ta tafiya ana azabtar da su, daga baya suka yi hijira, wanda ita kanta hijira ɗin nan ita ma wata azaba ce. Lokaci guda a ce mutum ya tattara ya bar garinsa, ya bar cikin ahalinsa da ƴan uwansa waɗanda ya san su ya taso a cikin su, kawai ya tattara gaba ɗaya ya bar komai nasa ya koma wata ƙasa can. Wannan ƙasar ba wani abin da ya haɗa da su, ba wani abin da yake ma da alaƙa da su, yarensu daban, addininsu daban, fatar su ma daban, kuma can wata duniya, kuma ba shi da kowa a can, kuma daga zero zai fara a can, wanda wannan abin yana da wahala sosai. Shi yasa kamar yadda za mu zo mu gani hadisin wannan Asma bintu Umais, tana faɗin cewa sun kasance a Habasha suna Darul Bughada'i, amma ban manta ba Darul Bughada'i, na manta ɗayan kalmar da ta faɗa, kamar irin gida ne wanda kamar irin akwai wahalhalu, sannan kuma akwai kuma kamar irin kiyayya da kuma wannan makamancin haka, tunda ka je wani wuri ko da kuwa ɓangaren siyasa an baka mafaka, to amma kuma ɓangaren ƙasa wajen talaka, to ma za ka ɗan fuskanci ɗan wani ɗan kamar irin ko wariya haka, ko kuma wata musguna ko wani abu dai haka dai, kuma gashi ma bakunta ma ɗin ita kanta ma bata da daɗi da dai makamancin haka. So don haka da sadaukarwa ne da kuma haƙuri da wannan da'awa, da wannan ne kowace da'awa take cin nasara. In babu sadaukarwa, babu haƙuri, babu juriya, to kuma da'awa ko mun gaskiyarta ba za ta ci nasara ba. Idan kuma akwai kuma wannan da'awa, akwai wannan juriyar, akwai wannan sadaukarwar, akwai wannan haƙurin, to da'awa kuma ko da kuwa ta ƙarya ce, ta ɓata ce, to kuma sai kaga cewa ta yi nasara. Wannan abin da ya faru a nan garin Makka, wannan abin da ya faru ga ma musulmai din na wannan wahalar da suka sha da kuma wannan azabar da aka gana musu, kamar yadda muka faɗa a baya, yana da hikimomi. Daga cikin hikimominsa shine ƙara tace su da kuma ƙara kuma wanke zuciyarsu, ya zama to gwagwarmayar da suke ne suna yi ne don Allah shi kaɗai, ba don wani ba.
Kuma sannan ya kasance kuma a cikin sahunsu babu wanda zai shiga wannan tafiyar sai idan ya yi imani da ma ita imani na tsakani da Allah, ba wai imani na kwaɗayi ko na tsoro ba ko wani abu makamancin haka. Shi yasa za mu ga cewa a garin Makka ba a samu munafukai ba, ba a samu munafukai ba sai da aka je garin Madina. Saboda a lokacin garin Makka musulman su ne su ake ki, su ake yaƙa, su ake ƙoƙarin ganin cewa an ga bayan su, an kashe na kashewa, wasu sun gudu ko kace an kore su, wasu kuma ana azabtar da su. Shi kansa wanda ya kawo addinin, wanda ake ganin cewa shine yana cikin Banu Hashim, yana cikin kamar kariya da kuma tsaro, ba wanda yake iya taba shi ta fuskar jiki, shi ma bai tsira ba, tunda akwai wuraren da an tattaba shi din, akalla ko da ma ta baki ne, wanda wannan taba mata ma kuma zuciya ta ma kuma zafi sosai, musamman ma ga mutumin da ya taso yana da mutunci, ana ganin girmansa da ma darajarsa. To irin wannan daga dake shi, daga ma gaya mai wasu maganganu marasa kyau, har gwara ma a ce ko an bangaje shi ko an dake shi ko an mai wani abu irin wannan. To amma kuma da haka to kaga a garin Makka ba da za a ce munafikai su bayyana, tunda shi me munafinci, su munafikai kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba sun bayyana ne saboda suna tsoron takwabin musulunci. Hakan sai yasa to kuma sai suke bayyana musulunci, suke ɓoye kafircin, saboda a lokacin musuluncin shine tauraruwarsa take haskawa, su ne masu ƙarfi, masu iko, masu gwamnati, wanda kamar yanzu yadda muke ganin a yau zaka ga cewa yayin da wasu suke adawa zaka ga cewa ba a wani sha'awar su, ko kuma kila zaka ga ba kwa wanda yake son shiga cikin su ba. Amma kuma da zarar kuma sun kifar da masu mulki, waɗanda suke mulki suka hau su kan mulkin, to sai kaga kuma da yawa ana sulalowa ana shigowa cikin su, wasu suna cewa ai su yanzu suka gane da dai irin dai wannan maganganun. To haka nan to ita ma shi ma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ake Maka babu munafunci, tunda musulman ba a sha'awar su, kuma su mushrikan su ne masu ƙarfi masu iko, na haka babu abin da kake tsoro, kuma musulman kuma shigar tasu ma akwai wahala. Amma kuma sanda aka koma ana garin Madina, to sai zamanto abin ya juye, mushrikan da kafiran su ne a ƙasa, musuluncin kuma shine a sama, kuma sannan shike da iko, shike da gwamnati. Wannan sai ta sa dole za a samu munafukai, kamar yadda za mu zo magana, kamar yadda za mu zo mu yi magana akai. Dan haka wannan yana ƙara nuna mana imanin sahabbai, kuma wannan kuma yana kuma ƙara warware mana masu sukar sahabbai, musamman ma Abubakar da Umar, waɗanda suke ganin cewa ai tun farko sun karɓi musulunci ne a garin Makka saboda wai saboda kamar irin akwai wani suna kamar irin munafinci ne yasa suka karɓa, ba wai da gaske suke har zuciyarsu ba. Wanda wannan ya saba wa hankali, tunda a wancan lokacin babu wanda ya san gaibu, ba wanda ya san cewa wannan da'awa za ta yi nasara ko ba za ta yi nasara ba, kawai tafiya ake. Idan an je gaci to shikenan, in kuma kowa ya rasa ransa to kaga shikenan, babu wanda yake kallon, ba wanda ya san wannan. Shi yasa za mu ga akwai sahabban da tun a Makkan suka rasu, wasu kuma an zo Madina kafin ma musulunci ya ƙarfi tun a wannan lokacin suka rasu, ba ma su ma da suke ma wannan nasarorin da aka ci daga baya ba, har ma musuluncin ma yayi ƙarfin ya ma kai ya ma yi ƙarfin da ma muke ganin sa a yau. Wannan shine darasi na farko wanda yake nuna mana cewa kenan kowace fikira, kowace aƙida, kowace da'awa, kowane ƙoƙarin kawo gyara ba iya samun nasara in dai ba a haɗa da juriya ba da kuma sadaukarwa da kuma haƙuri ba. Muddin aka rasa waɗannan, to kuma da'awa komai ingancinta komai gaskiyarta, to babu inda za ta je. Darasi na gaba kuma ya ce mimma ya tabadaru ila al-adhan, mimma yatabadaru ila adh-dhihni min hadhihi al-hijrati al-azima huwa shafaqatu hadha ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wa sallam ala ashabihi wa rahmatihi bihim wa hirsihi ash-shadid ala al-bahth amma fihi amnuhum wa rahatuhum. ولذلك أشار عليهم بالذهاب إلى الملك العادل الذي لا يظلم أحد عنده. فكان الأمر كما قال صلوات الله وسلامه عليه، فأمنوا في دينهم ونزلوا عنده في خير منزل. Yake cewa mimma ya tabadaru ila dhihni min hadhihi al-hijrati al-azima, daga cikin abin da yake zuwa wa tunani daga wannan hijira mai girma, huwa shafaqatu hadha ar-rasul al-karim ala ashabihi wa rahmatihi bihim, shine tausayin wannan manzo mai karamci, aminci ya tabbata a gare shi, akan sahabbansa da kuma rahamarsa da jinkansa gare su, wa hirsihi shadidu ala al-bahthi amma fihi amnuhum wa rahatuhum, da kuma kwaɗayinsa mai tsanani akan bincike game da abin da yake shine amincinsu kuma shine kuma hutunsu da kwanciyar hankalinsu. ولذلك أشار عليهم بالذهاب إلى الملك العادل الذي لا يظلم عنده أحد، الذي لا يظلم أحد عنده. Kuma shi yasa ya ba su shawara da su tafi zuwa ga wannan sarkin nan adali wanda babu wanda ake zalunta a wurinsa. Fakana al'amru kama qala salawatullahi alaihi, kuma haka lamarin ya kasance, Allah ya ƙara salati a gare shi.
Fa aminu fi dinihim, kuma sannan ya zamanto suka samu aminci a addinin su. Wa nazalu indahu fi khairi manzilin, kuma sannan suka sauka a wurinsa a mafi alherin masauki. Wannan shine darasi na biyu wanda mai littafin yake magana akai, wanda yake mana ishara ga cewa abin da hankali zai kai mu gare shi game da wannan hijira da aka yi zuwa garin Habasha, abin da za mu yi la'akari da shi, za mu lura da shi a nan, shine tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jin kan da yake da shi game da sahabbansa, da kuma irin kwaɗayin da yake na ganin cewa ya samu musu wurin da zai zamanto sun samu aminci, sun kuma samu sauƙi. Kuma hakan ne ma ta sa ma ba su shawara kan cewa su tafi wurin sarkin na adali wanda babu wanda ake zalunta a wurinsa. Kuma a ƙarshe hakan ne suka je can kuma suka samu aminci, suka kuma samu kyakkyawan masauki. Wanda wannan a nan darasin da za mu ɗauka a nan shine mun yi magana a kwanaki a darasin baya cewa a nan yana nuna mana kenan cewa shi shugaba a duk inda yake wajibi ne ya ƙoƙari ya ga cewa ya samar wa da mutanensa mafita, ko da kuwa abin da suke ciki ibtila'i ne daga Allah, wani abu ne wanda in suka yi haƙuri za su samu lada. To amma wannan ba zai zama to hujja ba kuma shi kuma shugaba ya zauna ya miƙe kafa ya ce ai ibtila ne daga Allah, idan suka yi haƙuri za su samu lada, don haka ni ba ruwana, kowa ya kawai kowa ya ci gaba da haƙuri. Ba nan ba ne ba. Abin da ake so su mabiya shine su idan ibtila'in ya zo, tunda shi ibtila'in ba neman sa ake ba ana domin a ma tunkare shi ba, kawai dai in ya zo ne to shikenan ba da za a yi, to nan kuma sai a jure a yi haƙuri a daure. A kuma daidai lokacin kuma su kuma shugaba kuma shi kuma ya ta ƙoƙarin neman mafita, ganin cewa an samu sassauci, an samu sauƙi, ba wai ya bar mutanen sa ai haka kawai ba, in ba haka ba kuma zai hallaka da'awar tasa, kuma shi kansa zai zama to ma kuma shugabancin nasa ma zai fara yi wa mutane kaikai a zuciya, inda mutane ɗabi'ar ɗan adam yana son ya ga wanda ya damu da shi, yana son ya ga cewa mutum yana ko da ma bai zai iya fitar da shi daga matsalarsa ba dai, akalla dai ya dinga nuna masa cewa ya damu da shi, kuma sannan yana jin abin da yake faruwa da shi, kuma ya ga yana ɗan wani motsi. To wannan shi a karan kansa shi ma ɗin ma za ta sa ya ƙara yadda da jagorancin wannan jagoran, kuma sannan ya ƙara kankame shi, kuma sannan kuma tafiya kuma ta ƙara kuma haɗewa ba tare da an samu ɓaraka ba ko kuma an samu matsala. Amma idan ya kasance shi jagoran shi sai dai kawai dai kullum ya miƙe kafa, shi mai bi yana ganin cewa ko ya tsira ko kuma shi zai iya haƙuri, dan haka kuma kowa ma sai ya yi wannan haƙurin, to kaga a wannan zai kawo matsala, domin zai zamanto kamar yana koran mutane ne daga da'awar. Tunda akwai wanda shi wannan wahala za ta hana shi ya shiga musulunci, kila ya shi ya yadda ya gamsu da musulunci, to amma irin wannan wahalar da ake sha shi ba zai iya jurewa ba, ba shi da wannan ƙarfin imanin da zai iya shiga ya jure, dan haka kuma sai ga cewa shi ba zai iya ba. Kuma sannan wannan ma kuma zai kuma kawo baraka ta cikin gida, su na ciki idan za su ga cewa to me amfanin wannan abu, tunda kullun jiya yau ba wani canji, ba wani motsi, ba wani haske da ake hangowa. To don haka yana daga cikin siffofin kowane jagora na gari ya kasance yana da irin wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'a wacce yake ba wa sahabbansa muhimmanci, yake nuna kulawarsa da su, yake nuna tausayi, yake kuma ƙoƙarin kuma ya ga cewa ya samu su mafita daga dukkanin wani hali da za su shiga na wahala da kuma damuwa. Wanda wannan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabban nasa bai tsaya a nan ba, har bayan sun hijira ƙasar Habasha ya ci gaba da bibiyar labarin su, tare da cewa sun samu mafaka a can, amma kuma duk da haka kuma yana kuma bibiyar labaran su ya ga me yake faruwa da su. Shine ma a garin ma bibiyar labaran nasu ne ma har ma ya san cewa wannan mijinta ya rasu, Ramla bintu Abi Sufyan, wanda a ƙarshe ya ma aiko ya nemi cewa Najashi da ma ya ma aura mai ita. To ƙarshe kuma shi Najashin kuma shi kuma sai ya aura mai ita, sai ya bashi ita, aka kuma turo masa garin Madina. Wanda wannan halin shine a halin kowane shugaba ko kuma kowane jagora ya kamata ya kasance a kowane mataki. Mataki ne na kowa da kowa, ko na wata tafiya ne, ko na wata ƙungiya ce, ko ma na gida ne ma, yana cikin gidansa yana jagorancin gidansa. To in wani abu ya zo kuma ba wai ya dinga hakurkurtar da waɗanda suke ƙarƙashin nasa ba, iyalinsa ne, 'ya'yansa ne, shi ma ya ba su haƙurin ya kuma hakurkurtar da su, a kuma gefe guda kuma ya ta ƙoƙari kuma ya ga cewa an samu wata mafita, ko kuma akalla an samu wata hanya wacce zai zamanto an rage wannan hali da kuma wannan yanayi da ake ciki. Sai darasi na uku kuma shine inna wujuda ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Ja'far, inna wujuda ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Ja'far wa sihruhu Uthman wa ibnatuhu Ruqayyah radiyallahu anhum jami'an fi muqaddimati al-muhajirin lahu dalalatun amiqa تشير إلى أن الأخطار لا بد أن يتجشمها المقربون إلى القائد وأهله ورحمه، لا أن يكونوا بمنأى عن الخطر، فإن هذا بعيد من منهج النبوة. Yake cewa inna wujuda Ibnu ammi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Ja'far wa sihruhu Uthman, Yake cewa lallai samuwar dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ja'far da kuma sirikinsa Uthman wa ibnatuhu Ruqayya da kuma Isa Ruqayya radiyallahu anhum jami'an, Allah ya ƙara yarda a gare su gaba ɗaya, fi muqaddimatil muhajirin, a sahun gaba gaba na muhajirai, lahu dalalatun amiqa, yana da wata ma'ana mai zurfi, tushiru ila anna al-akhtara la budda an yatajashshamaha al-muqarrabuna ila al-qa'id. Tana mana ishara zuwa ga cewa hatsarurruka to wajibi ne ya kasance makusantan jagora su ne kusan suke kutsawa cikin wannan hatsarurruka, wa ahlahu da kuma ahalinsa, wa rahimahu da kuma masu dangantaka da shi. La an yakunu bi man'a anil khatari, ba wai su kasance suna nesa daga wannan hadarin ba. Fa inna hadha ba'idun min manhajin nubuwa, domin wannan ya nisa da manhajin annabta. Wannan shine darasi na uku wanda yake mana ishara ga cewa samuwar dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tawaga ta muhajirun, Ja'far kenan, da kuma sirikinsa Uthman da kuma Isa Ruqayya, kuma a sahun wani gaba gaba, hasali ma Ja'far ma shine shugaban su. Yace akwai wata ma'ana mai zurfi wanda zamu iya amfana da ita, zamu iya kula da ita. Ita ce cewa yayin da aka tashi fuskantar wani barazana, wata barazana ko wani ƙalubale, to abin da ya kamata to shine shi makusantan jagora su kasance su ne a gaba gaba ko da ahalinsa da kuma masu dangantaka da shi. Kada ya kasance su suna can nesa da hatsari, wasu kuma an tura su, su kuma suna can suna fuskantar wannan hatsarin, domin wannan ya yi nisa, ya nisanta daga manhajin annabta. Manhajin annabta shine zaka ga cewa ahalinsa da yan uwansa galibi su ne a nan gaba gaba wajen fuskantar duk wani hatsari ko kuma wani abin da yake ƙalubale ne ga al'umma. Wanda wannan zai nuna mana cewa abin da shi ma dai kusan duk a dai babin shugabancin ne, cewa da makanca shugaba duk sanda ya ma so ya ma fara wani gyara ko kuma ya so ya ma ɗauko wata tafiya ko wani abu ne maka mai ko wata da'awa, to kamata ya kuma ya fara da makusantansa, kuma sannan kuma su zamanto kuma su ne a masahun gaba gaba, ta yadda kaga wannan ma shi kansa ma zai ma ƙara sa mutane ma yarda da ma tafiyar tasa da kuma ƙoƙarin kawo gyaran da ma yake so a yi. Amma idan ya kasance shi sai dai kullum kawai ya ta tura mutane, shi kuma yana baya baya, to kaga wannan zai zamanto kenan, zai zamanto zai sa alamar tambaya akan ingancin abin da yake kiran mutane zuwa akai. Kuma sannan ma kuma wannan kuma ma zai kawo rashin yarda tsakanin shi da shi da ma jagororinsa. Kuma hasali ma wannan ma zai ma iya shiga cikin babin gus, wajen babin wush, alghish kenan, shine alghus da kuma ha'inci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake ma faɗin cewa man mata wa huwa ghashul li ra'iyatihi. Na manta ƙarshen hadisin, yana faɗin cewa duk wanda ya mutu yana mai ha'intar mabiyansa ko kuma waɗanda suke ƙarƙashinsa, ina ga idan ba manta ba kamar cewa ya ma ba zai shiga aljanna ba. Haka na a wani hadisin kuma sai ke cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, wa man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Yake cewa ya Allah, wanda ya ɗauki, duk wanda ya ma ɗauki wani lamari na al'ummata, wani dan wani shugabanci ko wani jagoranci na al'ummata, ya tausaya musu, to ya Allah kai ma ka tausaya masa. Wannan kuma ya kuma ɗauki wani abu na al'amarin al'ummata ya tsananta musu, to kuma ya Allah kai ma ka tsananta musu, dan ka tsananta masa. Dan haka wannan duk yana daga cikin shugabanci na gari. Shugabanci na gari shine ana so a ga shugaba nasa suna gaba gaba. Kaga idan hatsarin ne, to kaga nasa ne suke su ma din za ma su ma fuskanci hatsarin. Kuma ganima ce, to kuma kaga dan a nan an ga an ba su ganima, to kuma kaga a nan ma ba za a yi wani korafi ba dai, tunda dai duk da su aka yi aka samu abin da aka samu. Kuma wannan shine kuma tafarkin annabta kamar yadda shi mai littafin ya mana ishara ga haka. Darasi na gaba kuma shine ya ce mashru'iyyatul khuruj 'an al-watan idza kana al-khuruj firaran bid-din wa in lam yakun ila al-islam, fa inna ahla al-habashati kanu nasara ya'buduna al-masih ولا يقولون هو عبد الله، وهذا حكم مستمر متى غلب المنكر في بلد وأوذي على الحق مؤمن ورأى الباطل قاهرا للحق ورجى أن يكون في بلد آخر أي بلد كان يخلى بينه وبين دينه ويظهر فيه عبادة ربه، فإن الخروج على هذا الوجه حتم على المؤمنين، وهذه الهجرة التي لا تنقطع إلى يوم القيامة، ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Yake cewa mashru'iyyatul khuruji anil watan, Halaccin fita daga ƙasa idza kana al-khuruju firaran bid-dini, idan ya kasance wannan fitar an fita ne domin tsira da addini. Wa in lam yakun ila al-islam, ko da ko wannan fitar ba fita ba ne ba zuwa ga inda musulunci yake. Fa inna ahlal habashati kanu nasara ya'buduna al-masih, domin ahalin garin Habasha, mazauna Habasha sun kasance nasara ne, su suna bautar Annabi Isa. Wala yaquluna huwa Abdullah, ba sa cewa shi din bawan Allah ne. Wa hadha hukmun mustamir mata ghalaba al-munkaru fi baladin, ya ce wannan hukunci yana mai ci gaba, yana mai ci gaba da wanzuwa duk sanda wani munkari ya zamanto ya samu galaba a wata ƙasa. Wa uzi ala al-haqqi mu'min, kuma sannan aka cutar da mumini akan gaskiya. Wa ra'a al-batil qahir lil haqqi, kuma sannan yaga ƙarya tana mai danne gaskiya. Wa raja an yakuna fi baladin akhar, kuma sannan yayi fatan ya kasance yana wani gari na daban, ayi baladin kana, kuma wani irin gari ne. Yukhli bainahu wa bain dinihi, zai bashi tsakaninsa da shi da addininsa. Wa yuzhir fihi ibadata rabbih, kuma sannan kuma zai bayyana bautar ubangijinsa. Yace fa innal khuruja ala hadha alwajhi hatmun ala almu'min, to fita a irin wannan yanayi to wajibi ne, tilas ne akan mumini. Wa hadhihi alhijratu allati la tanqati'u ila yawm alqiyamah, wannan hijirar ita ce wacce ba ta yankewa har zuwa ranar alkiyama. Walillahi almashriq wal maghrib, ya gabas da yamma duk ta Allah ce. Fa aina tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta to a nan akwai fuskar Allah. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne kuma mai ilimi ne. Wannan shine darasi na huɗu wanda mai littafin ya mana ishara gare shi, cewa halaccin fita daga ƙasa, musamman ma idan wannan fitar ta kasance ne fita ne domin tsira da addini, ko da ko inda zai fita din bai zamanto lalle garin musulunci ba. Misali a nan abin da za mu gani na cewa sahabbai radiyallahu anhum sun fita daga garin Makka suna masu tsira da addinin su, suka tafi garin Habasha, tare da cewa garin Habasha shi ma ba garin musulunci ba ne ba, garin Nasara ne, waɗanda su ma suna bautawa Annabi Isa, suna ganin cewa shi ma dan Allah ne, shi ma Allah ne. Yake cewa wannan kuma hukuncin kuma yana nan daram, zai ci gaba da kasancewa duk sanda ya kasance wata barna ko wani munkari ya yi rinjaye a ma wata ƙasa, ya zamanto ma abocin gaskiya ma ba shi da yanci, ba shi da dama da zai iya yin gaskiyarsa, ana danne shi, ana take wannan gaskiyar. To a irin wannan yanayin to kuma matuƙar in dai akwai wata ƙasar wanda zai je ya samu damar da za a bashi ya aiwatar da addininsa ya kuma bayyana ibadarsa ga ubangijinsa, to a irin wannan yanayin to wajibi ne ya ma yi hijira. Kuma wannan hijirar ba ta yankewa har zuwa ranar alkiyama. Ya ba mu hujja da ayar da Allah yake cewa lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma duk na Allah ne, naka kaga duk inda ya ma tunkara to kuma duk daman duk ma ƙasa Allah ce. Wannan shine babban darasin da wannan shi ma ɗaya ne daga cikin kusan manyan darussa waɗanda suke cikin wannan hijirar, wanda kusan zaka yi taƙaice shi da cewa abin da ake nufi a nan shine addini yafi ƙasa kima, yafi ta daraja. Saboda addini mutum zai iya sadaukar da komai, ko da kuwa ƙasa ce, ko da kuwa ƙasa ce. Kuma sannan musulmi an yadda ya je duk wani garin da zai samu aminci, zai kuma samu zai samu damar bautawa Allah, ko da ko ba ƙasar musulmi bace ba. Musamman ma a wannan zamanin wannan darasin ya ma fitowa sosai, saboda kasancewar yadda yanzu abubuwa suka juye, yanzu ita kanta ƙasar ta kuma kusan kamar ma bauta mata ake. Zaka ga cewa saboda ita ana fifita komai, ana fifita ta akan komai da komai. Idan addini ya zo wanda ya ci karo da ita ƙasar ko kuma tsarin wannan ƙasar, to sai kaga ko dai a kawar da addinin ko kuma a lankwasa addinin ya zamanto yayi murfi ga wannan ƙasar. Wanda mu a nan Najeriya ba lallai mu fuskanci irin wannan mutum da mu babu irin wannan abun sosai, amma ƙasashe da dama na musulmai suna fuskantar irin wannan. Sai kaga ƙarfi da yaji shi addinin idan ya zo ya ci karo da wasu muradai na da ake ganin cewa su ne kishin ƙasa ko wani abu, to sai kaga kuma nan kuma an murɗa shi ya zamanto kuma ya mai daidai da ma wannan ƙasar. Ya dai zamanto dai a dai taƙaice dai an ɗauke markaziyar addini, an ɗauke markaziya, ma'ana kamar irin kai kawo na rayuwar ɗan adam daga kan addini an maida shi zuwa kan wani abu daban, wanda yana daga cikin sauye-sauyen da musulmai suka samu a ƙarshe-ƙarshen zamanin su, wanda a da asali musulmi abin da komai yake kai kawo a kansa shine addininsa, yana auna komai ne da addini. Duk inda zai aiwatar da addininsa to wannan ƙasarsa ce, duk inda ba zai aiwatar da addininsa ba to wannan ƙasar ba ƙasarsa ba ce, ko da kuwa na aka haife shi, ko da kuwa a garin Makka ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka ya koma garin da bai kai Makka daraja da kima, wanda za mu zo magana akan wannan sosai. Don haka sai zamanto a abubuwa masu caccanza da dama, sai ka ga a wannan zamanin ana inkarin wasu hukunce-hukunce saboda ana ganin cewa kamar sun ci karo da ƙasa. Misali kamar irin haddun ridda, Haddin ridda yana ɗaya daga cikin haddin da kusan a yau ake yawan ja'in ja a kansa sosai. Wasu suna inkarin sa, suna musunta shi. Hujjarsu shine ya za a ce za a kashe wanda ya ridda alhalin yana da yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, ya yi imani da abin da ya ga dama, da dai irin dai wannan abu. Amma kuma inda kuma za kuma ka cire kuma ridda daga addini, ka musanya addini ya koma wata ƙasa, misali madadin kalmar addini ka sa ƙasa, to zaka ga cewa duk ana ganin cewa babu matsala amma yi mutum hukuncin kisa idan misali idan irin kamar irin ya zo ya ci amanar ƙasarsa, ko kuma irin ya zama to ɗan leƙen asiri ko wani abu. To me ya canza? Akwai abin da ya ma canza kawai shine dai wannan markaziyar. Da ana kallon addini ne, to yanzu aka sauya addini ya koma kan ƙasa. Sai kaga mutum zai ma iya ma shiga cikin wata runduna ta sojoji, musamman ma irin musamman waɗanda irin suka hijira ƙasashen Turai. Za ka ga cewa wasu suka ma da masu ma shiga cikin rundunar sojoji, wanda wannan rundunar ta ma sojojin ta shahara da galibin yaƙe-yaƙen ta ma duk ma a ƙasashen musulmi suke, wanda shi a nan ji yake kuma shi ba jin yayi wani abu, alhalin cewa kuma shi bai san cewa ya musanya abin da ya kamata a ce yana kai kawo a kansa ba, ya musanya shi daga addini zuwa ga ma ƙasa. Don haka wannan shine babban darasin da shi wannan hadisi, wannan abin yake nuna mana, wannan hijira, kan cewa saboda addini mutum zai iya sadaukar da komai, tunda daman manufar halittar mutum a duniya shine daman ya bautawa Allah madaukakin sarki. Wannan ita ce gaya. To kuma duk sanda kuma wani abin da kuma zai zo zai ci karo da wannan gayar, to kuma wajibi ne ya jefar da shi. In zai ya haɗa, wato ya haɗa. Idan zai ya haɗa duka biyun, ba laifi dan ya haɗa, amma kuma idan ya zama to kuma sun ci karo, to kuma dole ne ya jefar da wannan gaya da wannan abun ya ma riƙe addinin sa. Wannan kuma ba sharadi ba ne ba dole kuma sai ƙasar musulmi zai hijira ba, ko da dai ƙasar musulmin an fi santa saboda rashin fitintunu da kuma jarabta a cikin addini ya fi karanci a ƙasar musulmi sama da ƙasar da ba ma ta ma musulmi ba. Za mu gani a hadisin wannan wacce take Asma bintu Umais, wanda take magana, ita take ma lokacin da suka dawo daga ƙasar Habasha shekara ta 7. Asma bintu Umais matar Ja'far ce ibn Abi Talib. Asma bintu Umais kusan ta auri Ja'far, bayan rasuwar Ja'far sai ta auri Abubakar Siddiq, bayan rasuwar Abubakar Siddiq kuma sai ta auri Ali ibn Abi Talib, kanin shi Ja'far radiyallahu anhu. Ita da kanta a wani dogon hadisi da Bukhari, ina ga Bukhari ya fitar, wanda lokacin take siffanta garin Habasha, take cewa kunna fil ardil bu'ada'i bughada'i bil Habasha, mun kasance muna wata ƙasa mai nisa kuma sannan kuma wacce kuma irin abarki ce ba masu. A daidai lokacin kuma ga ita kuma hadisin wannan Ummu Salama kuma ma ita kuma tana mafaɗin cewa sun kasance a kamar irin mafi alherin masauki da kuma kamar irin mafi alherin wanda ya zamanto kamar irin ya makar bakuntarsu, wanda kaga wani zai ga cewa kuma kamar akwai cin karo. Ita wancan ta ce sun kasance a cikin mafi alherin masauki, nan kuma ta kuma ce kuma suna kuma ƙasa ce wacce kusan ba a basu wacce ba a barki ce. Wanda a nan abinda malamai suke cewa to shine wannan kusan ana magana ne akan mataki na su talakawa na can ƙasa ƙasa. Su na can sama sama, shi mataki na siyasa shine wanda ita wannan take bada labarinsa, wani Ummu Salama. A mataki na ma siyasa wannan bata samu matsala ba, ba su samu matsala ba. Sun je ƙasar, an ba su, gwamnatin ƙasar ta ba su kyakkyawar tarba, kila ma ka ce ma da yaren zamani ma ta ba su ma shaidar zamantowa a yan ƙasar, ta ba su izinin cewa za su iya zama a ƙasar. Kaga amma a matakin siyasa ba su da matsala. Amma a mataki na rayuwar yau da gobe, mutane na can ƙasa ƙasa dole za su fuskanci tsangwama, za su fuskanci kamar irin kiyayya haka. Wani ma zai dinga jin haushin su, wani zai ga cewa baki ne sun zo, kila da yana wata sana'a, sun zo sun shiga wannan sana'a, duk sun lalata masa sana'arsa. Wani ma kuma zai ga kuma cewa kuma sakacin gwamnati ne, ya za a ce masu irin wannan aƙidar an bar su? To irin wannan zaka za su fuskanci wariya, za su fuskanci kabilanci, za su fuskanci abubuwa marasa daɗi. Kuma sannan ma kuma tarbiyyar 'ya'yansu ma za ta musu wahala, tunda irin wannan an je ƙasar da ba musulmi ba, dama dole tarbiyya za ta bambanta da ƙasar da ba ta ma musulmi ba. To in dai har a wancan lokacin garin Habasha a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wancan lokacin ɗabi'u ba su lalace ba kamar yadda muke gani a yanzu, mutane akalla a wancan lokacin suna kan fitara, saɓanin yanzu wanda zaka ga yanzu ƙasashen Turai da yawa zaka ga idan mutum ya je yana rasa wannan damammakin. Kila mutum idan ya je dole za a samu wasu sharuɗa waɗanda kuma wannan sharuɗa kuma za su ci karo da ma'addininsa, ko kuma tarbiyyantar da ahalinsa ma za su mai wahala a can saboda yadda yanayin ƙasashen suke. So don haka shi yasa malamai suka saka sharaɗin cewa idan ya kasance ba zai samu fitina ba, amma kuma idan muddin kuma ƙasar da zai hijira kuma gare ta akwai fitina, to kaga ba zai hijira gare ta ba, dole ya mata ko wata ƙasar da ya kamata ya zama to babu wannan fitinar, tunda abin da ake so to shine ya samu ya iya tsayar da addininsa. To kuma daman tun farko dan addinin nasa zai hijira.
To idan ya kasance ya hijira domin ya samu ya tsira da addininsa, ya je wata ƙasar ya fada kuma addinin nasa ya samu ibtila'i, to kaga an gudu ba tsira ba kenan. Don haka abin da ake so to shine ya koma ya je ƙasar da za a bashi wannan damar ya samu ya iya addininsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba tare da tsangwama ba ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma yake cewa wannan hijirar ita ce har yau akwai ta, ma'ana akwai hijirar da babu ita kenan, wacce ita ce hijirar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan buɗe garin Makka. Saboda a lokacin kafin a buɗe garin Makka ana lokacin ƙofar hijira a buɗe take wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa duk wanda ya ma musulunta to wajibi ne gare shi ko kuma ya samu ya ma hijira zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman idan inda yake ma ba za ba shi ya ma yi addinin sa ba. To kuma idan yayi wannan hijira kuma akwai ta falala ta musamman a tare da shi. To kuma tunda aka yi Fathu Makka, to wannan hijira kuma sai zaman to ta yanke, babu ita har ranar alkiyama. Amma hijirar da ake da ita a yau shine mutum ya hijira daga inda ake tsangwamarsa, ake takura masa, ake musguna masa, ake hana shi yin addinin sa, ya tafi zuwa ga inda za a bar shi yayi addinin nasa yadda ya kamata, inda babu fitina, babu ƙalubale, babu kuma wani abin da zai kawo addinin sa matsala ko wani abu makamancin haka, ko da ko ba ƙasar musulmi bace ba. Wanda za mu zo magana akai, za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga nanata, ya tsananta sosai akan zama a cikin mushrikai. Yake cewa ana bari'un mimman yuqimu baina zuhranayil mushrikin, idan ban manta hadisin ba, yana cewa na barranta ga duk wanda zai zauna a cikin mushrikai, saboda zama a cikin mushrikai, zama a cikin waɗanda ba ma musulmi ba, akwai fitina sosai. Akalla in kai baka tasirantu ba dai, to ƴaƴanka da kuma waɗanda suke tare da kai za su iya tasirantuwa. In su ba su tasirantu ba dai, to kuma jikokinsu za su tasirantu. Wanda a yau ƙasashen Turai za mu ga akwai irin wannan kidayar wanda ake ma faɗin cewa daman galibi zaka ga cewa waɗanda suka tafi irin waɗannan ƙasashen, to kuma sai kaga cewa da mafi aksari sai kaga cewa ɓangaren jikokinsu musulmai suna, musulunci yana karanci a ɓangaren jikoki. Idan ɓangaren iyaye sun sha, ɓangaren 'ya'ya sun iya sha, to ɓangaren jikoki to kuma zaka ga samuwar ridda daga gare su tafi sauƙi, saboda yanayin abin da yanayin ƙasashen. Ka fito kan titi, abin da zaka yi ta ganin abubuwan da sun ci karo da ma musulunci. Kana makaranta ma, makarantar da ma zai je ma, shi ma da duk wannan abubuwan da sun ci karo da musulunci yake. In ya buɗe TV, abin da zai gani kenan. So da dai kuma ga kuma ƙarancin inda kuma zai ga musuluncin a ma'aikace. Sai darasi na gaba kuma shine ya ce jawazu dukhulil muslimina fi himayati ghairil muslimin idza da'at al-hajatu ila dhalika, idza da'at al-hajatu ila dhalika, lakin bi shart alla tastalzima mithlu hadhihi al-himaya idraran bid-da'wati al-islamiyya aw taghyiran li ba'd ahkam ad-din aw sukutan ala iqtirafi ba'd al-muharramat, wa illa lam yujaz lil muslim ad-dukhul fiha. Yake cewa jawazu dukhulil muslimina fi himayati ghairil muslimin, halaccin wanda ba musulmi ba ya shiga kulawa ko kuma kariyar wanda yake, a halaccin shigar musulmi ƙarƙashin kulawar wanda yake ko kuma kariyar wanda yake ba musulmi ba, idza da'at al-hajatu ila zalika, idan har buƙata ta kai ga haka, lakin bi shart, sai dai da sharadin cewa Allah tastalzima mithlu hadhihi al-himaya idraran bid-da'wati al-islamiyya, kada wannan kariyar ya zamanto kuma ta lizumta cutar da da'awar musulunci, aw taghyiran li ba'd ahkam ad-din, ko kuma canza wasu hukuncen addini, aw sukutan ala iqtirafi ba'd al-muharramat, ko kuma mutum ya shiru akan aikata wasu ayyuka na haram. Yace wa illa lam yujaz lil muslimi ad-dukhul fiha, idan ba haka ba to bai halatta musulmi ya shiga ƙarƙashin wannan kulawar ba. Wanda a nan abin da za mu gani shine cewa su Annajashi, su Ja'far ibn Abi Talib da sahabbai sun shiga ƙarƙashin kulawar da kuma kariyar wanda ba musulmi ba. Wanda a nan ya nuna mana kenan cewa musulmi zai iya shiga ƙarƙashin kulawa ko kuma kariyar wanda ba musulmi ba, ko kuma ya fake da dokoki waɗanda ba na musulunci ba domin ya samu kariya, musamman ma idan yana cikin wani yanayi na malarura, babu yadda zai yi. Wanda a ƙarƙashin wannan ne malamai suka ciro cewa ba laifi mutum zai iya amfani da, ko mai da'awa ko wani musulmi zai iya amfani da dokokin jahiliya, dokoki waɗanda suka saba da na musulunci, idan ya kasance ba yadda zai yi ba, akwai wata larura wacce dole ba zai yi ba, dole dai sai dai ya yi amfani da su, musamman ma idan hakan ne ma za ta sa ma ya samu kariya, ya kuma kare da'awarsa, ya kuma kare addininsa. Sai dai kuma da sharaɗin kuma cewa kuma kada wannan kariyar da zai samu ta kai shi ga ma cutar da da'awar musulunci, dan kawai yana samun kariya daga wasu waɗanda ba musulmi ba, kuma sai kaga kuma ya shiga kuma ƙoƙarin ko sukar musuluncin ko kuma ƙoƙarin sauya wasu hukunce hukunce dan dai kawai ya ga cewa ya faranta wanda yake bashi wannan kariyar, ko kuma ya ga ana aikata wasu abubuwa na haramun ya shiru, shirun da wani wanda bai sani ba zai ma iya ɗaukan cewa kamar ya ma yadda ne, domin akwai shirin da mutum ba da zai dole ya shiru, ko da ba za ka yi faɗin magana ba dai, amma dai Mutum ya yi shiru. To akwai yanayin shirun da idan mutum ya yi, za a ɗauka cewa yana goyon bayan wannan abin ne. Wanda a nan za mu ga cewa manzo Allah sallallahu shi kansa shi ma yayi amfani da wannan. Zamu ga a nan garin Makka shi ma yayi amfani ne da ma dokokin jahiliya na Quraisha wanda suke da su, wanda suke ganin cewa kowace kabila wajibi ne ta kare nata, ko da ko yana kan gaskiya ko ba kan gaskiya, ko shi ne aka zalunta ko kuma shi ya zalunta. Wanda sannan muka yi magana akan Laraba, mun yi magana akan ɗabi'a, mun yi magana akan wannan ɗabi'a ta Laraba a wancan lokacin jahiliya. Suna ganin cewa dole mutum ya kare ɗan uwansa, ya yi daidai ko bai daidai ba dai, in dai ɗan uwanka ne to kuma dole ka kare shi. Har ma suke da karin magana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka yana mai azzalimi ko kuma shi aka zalunta. Wanda daga bayan musulunci da ya zo, manzon Allah sai canza wannan ma'ana, wanda ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Sahabbai suka tambaye shi suka ce mun san da yadda za mu taimake shi idan shi aka zalunce shi, to amma kuma ya kuma za mu taimake shi kuma alhalin kuma yana kuma zalunci? Sai manzon Allah kuma sai yake cewa shine ka hana shi zaluncin, ka kama hannunsa, ka hana shi aiwatar da wannan zaluncin. Ala ayi hal dai su a wancan lokacin akwai wannan dokar, wanda da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da shi wajen samun kariya. Banu Hashim da Abu Talib haka suke tsayawa a bayansa, suke ba shi kariya, alhalin kuma sun san cewa abin da shi yake kai ba su ba irin abin da su suke kai ba ne ba. Wanda wannan shine ma kuma zai kuma ƙara kuma kamar irin zai iya zama cewa kamar irin martani ga kamar irin masu kamar irin aƙidar irin kamar irin tada ƙayan baya, masu tsatsauran ra'ayi haka, ko mai zance irin dai wannan dai, waɗanda wani lokacin akan kira su ko da yan jihadi ko wannan wani abu makamancin haka. Galibi kusan duk suna dunkule wannan, kawai sai su ɗauki duk wasu dokoki wanda ba na musulunci ba, sai su ce haramun ne kai tsaye a aiki da su, ko kuma mutum ya yi amfani da su, wanda ya haka to kuma ya kafarta. Wanda wannan ya ci karo da asalin tsarin musulunci. Shi musulunci akwai yanayin da yana ɗaga kafa akan wannan, kuma ba laifi dan mutum ya shiga ƙarƙashin wata doka ko wani tsari wanda ba na musulmi ba domin ya kare kansa, musamman ma idan ma ba shi da ƙarfin da zai iya kawo nasa dokar ko kuma zai iya kawo tsarin da shine ya kamata a ce an bi. Don haka a irin wannan ba laifi, kamar yadda muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai ƙarƙashin Najashi, wanda Najashi a lokacin sarki ne kafiri, bai ma musulunta ba, Kirista ne kuma, sannan ƙasar Kiristoci, sannan ma kuma shi a karan kansa shi ma din ma kuma yake amfani da dokoki na jahiliya na wancan lokacin. Ya shiga juwar, ya shiga mafakar Banu Hashim da kuma mafakar bayan shi ma ya ma shiga mafakar wannan mutumin, wannan na manta sunan shi, wanda za mu zo magana a kansa idan muka zo zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Taif da dai sauransu dai, wanda kaga duk mushrikai ne kuma da yayi amfani da dokokinsu. Sai darasi na shida shine ya ce ijtama'a as-sahaba hina ja'ahum rasulun najashi wa talaba minhum al-hudur wa tadarasu al-mawqif, wa hakadha kana amru al-muslimina shura bainahum, wa kullu amrin yatimmu an tariq ash-shura huwa ad'a ila najahihi لأنه يضم خلاصة عقول كثيرة، وتبدو مظاهر السمو التربوي في كون الصحابة لم يختلفوا بل أجمعوا على رأي واحد، ألا وهو أن يعرض الإسلام كما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم كائنا في ذلك ما هو كائن، وعزموا على أرض الإسلام بعزة وإن كان في ذلك هلاكهم. Yake cewa ijtama'a as-sahaba hina ja'ahum rasulun najashi wa talaba minhum al-hudur. Sahabbai sun taru, sun yi taro, sun yi mitin sanda dan saƙon dan aiken Najashi ya zo musu, yana mai neman cewa su zo su fuskanta a gaban sa, wanda mun yi a baya cewa ya aiko yana neman su zo, kuma sannan kuma idan suka zo kuma ga abin da zai ce musu, shine matsayin su game da Annabi Isa, wanda a lokacin sun shiga tsanani mai wahala sosai, saboda sun shiga tashin hankali, saboda amsar hakika na amsa kusan kamar wata kunar bakin wake ne. In kuma suka kuma ba da irin amsar da Annajashi yake so, to kuma kaga zai zama to kenan kusan kamar ma ba ma ma'anar yin hijirar tasu, tunda daman akan me ake azabtar da su shine sai sun faɗa abin da mushrikan Makka suke faɗa, to kuma sun ki faɗa a gida, kuma sun zo kuma can wata ƙasa kuma sun zo sun faɗa, kaga kenan ba hijirar ba ta yi ma'ana ba kenan, kuma ma wannan ma zai ma taɓa musuluncin su da dai irin wannan abu. To da haka to sai zamanto sai suka zauna wata darasul mawqif, suka tattauna akan wannan yanayin. Wa hakaza kana amrul muslimina shura bainahum, ya ce kuma daman haka al'amarin musulmi ya kasance, shawara ce a tsakaninsu. Wa kullu amrin yatimmu an tariqi shura huwa ad'a ila najahihi. Kuma duk wani lamari wanda ake gudanar da shi ta hanyar shura, to wannan yafi cancanta da ya nasara. Li'annahu yadhummu khulasata uqulin kathira, domin yana kunshe ne da kamar irin kwakwale, taron kwakwale da yawa.
Wa tabdu madahiru as-sumu at-tarbawi fi kawn as-sahabati lam yakhtalifu bal ajma'u ala ra'yin wahid. Yake cewa kuma sannan za mu ƙara gane abubuwa ko alamu waɗanda suke nuni zuwa ga girman tarbiyya ta sahabbai kan kasancewar sahabbai sun yi ijma'i, ba su yi saɓani ba, duk sun yi ijma'i ne akan ra'ayi guda ɗaya. Ala wa huwa, wannan ra'ayin kuma shine an yu'rada al-islamu, a bijirar da musulunci, kama ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, ka'inan fi dalika ma huwa ka'in, sai dai duk abin da zai faru a saboda haka sai dai ya faru. Wa azamu ala ard al-islam bi izza, suka kuma ɗauki kudirin cewa sai sun bijirar da sai sun bayyana musulunci, sun nuna shi, sun bijiro shi a cikin izza. Wa in kana fi zalika halakuhum, ko da kuwa hakan ya kasance shine zai zama to sanadiyar halakarsu. Wannan shine darasi na shida wanda a cikin mai littafin yake mana ishara zuwa ga muhimmancin shura, duk da cewa musulmai suna farko farkon su a wancan lokacin, suna farko farkon su, kuma sannan kuma musulunci ma bai ma gama ma tabbatar da waɗannan abubuwan ba, amma kuma su tun a wancan lokacin suna zauna, suna zama, suna shawara, tare da cewa ga shugaban su nan Ja'far ibn Abi Talib wanda manzon Allah ya ma nada, amma kuma duk da haka kuma duk abin da ya faru kuma za su zauna za su yi shawara tsakanin su me ya kamata a yi. Wanda wannan yake nuna mana kenan cewa, wanda yake nuna mana muhimmancin shawara, in dai har sahabbai wanda su ne kusan suka fi kowa tsarkin zuciya, suka fi kowace halitta, suka fi dukkanin halittu daraja bayan annaba, abu ya bijiro sun zauna sun yi shawara, to ina kuma ga kuma wanin su. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin shawara a abubuwa da dama idan zai zartar, wanda kusan za mu ga wasu a nan gaba, musamman ma abin da ya shafi yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhud da ma dai sauran yaƙe-yaƙe da wanda dai duk za mu zo magana kai, duk za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaddara shura, tare da cewa shi annabi ne, ya fi kowa hankali, ya fi kowa kaifin basira, ya fi kowa hangen nesa, ana masa wahayi, Allah yana masa jagora da Allah yana masa jagoranci da wahayi, amma kuma duk da haka kuma sai ya nemi shawara. Kuma wani lokacin ma sai ma ya ma bi ra'ayin masu shawarar, shi kuma ya bar nasa ra'ayin. Kamar yadda za mu zo mu gani, akwai inda shi ga ra'ayinsa na daban amma ra'ayin masu shawara daban, amma haka ya bar nasa ra'ayin ya kuma koma kuma ra'ayin masu shawara, wanda wannan zai nuna maka yadda jagoranci ya kamata. Kuma duk wani taro idan ya kasance, ko kuma duk wani abin da aka ɗauko shi idan ya kasance an aiwatar da shi ne bisa shawara, to wannan alama ce ta cewa to kuma lallai za a yi nasara. Saboda ita shawara kusan tara kwakwale ake wurare guda. Kila abin da kwakwalwar wancan ta hango wani ba lalle ba ne ba ita kuma ta hango. Kila wani babba zai iya hango wani abu, wani kuma ƙaramin kuma ba kuma lalle hango ba, ko kuma wani lokacin kuma kaga akasin haka. Wani lokacin akwai ƙaramin da shi kuma zai hango wani abu kuma babban bai hango ba. Kamar yadda muka yi a baya, sabunta gina Ka'aba, shawarar da wanda ya bayar din kusan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su na shawara yadda za a warware matsalar, shawara ce wadda shi a wancan lokacin shi ba shi da shekaru, shekararsa 35 a wancan lokacin. A cikin su kuma akwai manya-manyan Qurayshawa wanda su wasu dattawa ne sun kai shekara 50, 60, 70 ma duk akwai a wancan lokacin. Wasu ma ba ma su ma da suke annabta sa ba sun rasu, amma duk ba su hango wannan ba. Dan haka wannan muhimmanci, wannan yana ƙara nuna mana muhimmancin neman shawara da kuma amfani da ita. Wannan kuma hakan kuma shine kuma zai kuma kai ga nasara ga dukkanin abin da ake buƙata a samu nasara. In ma ba a samu nasara ba dai, in ma ba a samu nasara ba, to kaga babu wanda za a dora zargi. Sabanin inda a ce wani mutum ɗaya ne kawai shine kawai ya zo ya mai karfa karfa, ya danna, ya ma bankar mutane, ya ce shi lalle shi ga abin da za a yi. To kaga idan ba a nasara ba dai, to idan ba a nasara ba dai, kaga kowa ya san cewa to kuma laifin waye, kaga duk shi za a dawo ana zargi, ana suka, ana faɗin cewa dama an ce, dama an ce. Amma kuma idan duk aka haɗu ne aka yi abin kuma duk tare, kuma aka zo ba a nasara ba, to kaga babu wanda za a zarga. Kuma sannan kuma ita kanta shawarar ma daga cikin amfaninta shine kuma tana kuma ƙara dunkule kan mutane, tana kuma ƙara haɗa kansu, domin kowa yana jin cewa ana buƙatar gudunmawarsa, kowa yana jin cewa wannan abin ya shafe shi, nasa ne. Amma kuma idan ya kasance wani mutum ɗaya ne shi kaɗai ne yake yanke komai ba tare da neman kowa ba, to kaga wannan abin ko da kuwa yana da alaƙa da kowa, to zaka ga mutane ba sa ma shiga, suna ja da baya, ba sa ma zara jikinsu cikin abin, domin ganin suke kamar bai shafe su ba, tunda ba a sa su a ciki, ba a martaba kamar irin, ba a martaba irin tunaninsu da kuma kwakwalwarsu, wanda kaga wannan kuma zai kuma kawo rarrabuwar kai, zai kuma kawo matsaloli a cikin al'umma, musamman idan al'umma ta kasance tana cikin wani yanayi wanda a nan garin Habasha musulmai sun fi buƙatuwa zuwa ga haɗin kai da kuma ƙara dunkulewa, saboda abin da ake ƙoƙarin a kunno musu ta ɓangaren Annajashi, wanda kaga abin da ya fitar da su shine shawara. Kuma a tarbiyyar tasu kuma sai ta ƙara bayyana yayin da ya kasance dukkanin su kuma duk sun haɗa kan ra'ayi ɗaya, babu wanda ya ma faɗi saɓanin haka. Kuma wannan ra'ayin kuma shine kuma ra'ayin daidai wanda yake nuni ga cewa Wajibi ne a bayyana musulunci a yadda yake, ba tare da an sirka, ba tare da an canza mai fasali ba, ko kuma an mai wata kwalliya, ko kuma an sauya shi ba daga asalin yadda yake, wanda wannan shine asalin musulunci, kuma hakan kuma shine ya kuma fitar da su. Wanda wannan yana da alaka da darasin da za mu zo mu yi a gaba. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.